بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na biyu cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 2 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 2 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 8 a cikin Suratu Yasin. Amma kafin nan, kamar yadda tsarin karatun namu muke gudanar da shi, za mu amsa abin da aka turo na tambaya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam, amin." Ya ce akwai wani dokta ya ce duk mutumin da yake azumi sai ya yi alwala ya kuskura bakinsa da ruwa, wai azuminsa ya kare. To wannan al'uhdatu ala qa'ilihi. Eh, haka ne, wani ya turo min wani clip, amma ni ba ni da haƙurin sauraron irin waɗannan abubuwa. Na ɗan je irin waɗannan maganganu. Idan wannan shine abin da ya faɗa, to wannan kuskure ne, kuma ya saba ijma'i, ya keta ijma'in malamai. Kuma idan har yayi itikadin sa, wannan zai iya fitar da shi daga addinin musulunci. Domin yin haka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana yin alwala a cikin kowace sallah, wanda daga cikinta har sallar da ake yi a lokacin da ake azumi da rana, kamar sallar azhar, kamar sallar la'asar, haka zalika kamar sallar magariba ga wanda ya alwalar sallar magariba kafin faduwar rana. To kuma wannan kowace alwala da aka yi ta ƙunshi kukurar baki. Idan kukurar baki tana karya azumi, to ba dai da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya faɗa. To wanda ya yi inkarin wannan zai zama to kamar yana inkarin hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda yake wannan yana da haɗari, ya fita daga cikin tafarkin muminai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi hanya ba hanyar muminai ba, shine ya keta ijma'in su. Abinda malamai suka haɗu a kai, kai ka zo ka keta shi da cewa ka samo wani ilimi sabo wanda ya nuna maka. To wannan wanda ya haka, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta ma kansa, sannan mu sanya shi a cikin wutar jahannama, wal iyadu billah. Wato ita fuska, ita shi baki hukuncinsa hukuncin wajen jiki ne. An fahimta? Baki ba cikin jiki ba ne. Fuska, baki hukuncin fuska yake ɗauka. Shi yasa ne ma a mazhabar Imam Ahmad suka ɗauki kukurar baki da shaƙarwa yana daga cikin wajibai, saboda suna daga cikin fuska. Baki hukuncin fuska yake ɗauka. Saboda haka in ka sa ruwa a bakinka, kamar ka wanke fuskarka da ruwa ne. Hukuncin waje ne, ba hukuncin ciki ba, ba jawf ba ne baki. Wannan su ne waɗanda suka fahimci nusus ɗin wahayi na Allah, wahayin Alkur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda suka fahimta kenan. Shi yasa idan mutum ya sa ruwa a bakinsa yayin da yake azumi, azuminsa bai karye ba. Haka idan ya shaƙa ruwa a hancinsa, azuminsa bai karye ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Ka isa matuƙa wajen jan ruwa cikin hancinka sai in kana azumi. Kaga bai ce kada ka sha ruwa cikin hancinka ba in kana azumi. Ka isa matuƙa wajen shaƙar ruwa yanda zai shiga can cikin, wato zai shiga cikin ƙwaƙwalwarka, zai shiga cikin jikinka, sai dai in kana azumi kada ka yi haka. Wannan da yake nuna mana, ya nuna hanci da sa ruwa a cikin hanci ba karya azumi yake ba, yana daga wajen jiki. Amma in ka isa matuƙa yanda zai shiga cikin jiki, to shine aka hana ka, saboda kai ihtiyati ka tsare azuminka. Don haka wannan abin da in har abin da ya faɗa kenan yayi kuskure, sai ya tuba ga Allah, ko kuma ya je ya samu malamai su yi masa bayanin hukunci, tunda da alama kamar yadda aka ce shi likitan jiki ne, likitan ba na
Inda har janyo aya ba inda aka ce
Almuhim, ko ma ɗan menene, ya saba ijma'in al'umma, kuma wanda duk ya saba ijma'in al'umma, alƙur'anin da yake cewa yana tare da shi ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Na'am. Arama, bismillah, za mu tashi aya ta 8. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allah jalla wa ala ya ce inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, haƙiƙa mu mun sanya kukumai a wuyayuwan, wato a wuyayensu. Fahiya ila al-azqan, waɗannan kukumai sun kai ya zuwa ga haɓarsu. Fahum muqmahun, dan haka su masu ɗaukakan kawukansu ne. Al-ghul, wanda jam'insa shine al-aghlal, shine kukumi. Kukumi shine abin da ake ɗaure wato wuya da shi, sarƙa da ake sanyawa a wuya, a haɗa hannu ɗaya ko hannaye biyu a ɗaure su. Haka ake yi ma ribatattun yaƙi da fursuna da wanda ake da masu laifi, saboda gudun kada su tsere. Wanda idan aka ɗora musu ba za su iya ganin gabansu ba, saboda haka ba za su iya raba, ba za su iya kuɓuta daga faɗawa cikin rami ba. To Allah ta'ala ya sifanta halinsu da cewar shi jalla wa'ala ya sanya musu kukumi, wato a sakandami a wuyansu, wanda aka haɗa hadda hannayen, amma ba a faɗi hannayen ba. Shi wannan kukumai fahiya ilal azqan, sun kai hayya zuwa ga haɓarsu. Haɓa shine ƙashin da yake ƙarƙashin wuya. Saboda haka idan ya kai ya zuwa ga haɓa zai ɗaga kansa, zai ɗaga kan shi. Yasa Allah ya ce fahum muqmahun, dan haka su masu ɗaga, wato a kawukansu ɗagaggu ne, sun yi sama, ba sa iya ganin ƙasa su sunkuyi da kansu. Waja'alna min bayni aydihim sadda, kuma muka sanya shamaki a gabansu, wa min khalfihim sadda, kuma muka sanya shamaki a bayansu. Fa aghshaynahum, sai muka lulluɓe ganinsu, fahum la yubsirun, dan haka su ba sa gani. Wannan bayanin sifar halin su ne na yanda ba za su amfana da gaskiya ba, ba za su kai ya zuwa ga imani ba. Su waɗanda suke haƙƙal ƙaulu alaihim, wanda kalmar azabar Allah ta hau kansu, waɗanda wato imani ba zai kai ya zuwa gare su ba. Allah ta'ala ya sifanta halinsu da hali biyu, hali a cikin ransu da kuma hali a cikin halin, da kuma hali a cikin wato zamansu a cikin sassa. Amma hali na ransu shine suna da ƙuƙumi wanda ya hana su su sunkui da kai, wanda sunkui da kai shine zai sa su ga hanya. Domin tunda an faɗi kan cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ala siratin mustaqim, yana kan tafarki madaidaici, to akwai waɗanda yake ba zai yiwu su bi shi akan wannan tafarki ba, saboda Allah ya sanya ƙuƙumi a wuyansu, ya ɗaga kawukansu sama suke gani, ba sa sunkuyi da kansu su ga ƙasa, ballantana su ga hanyar da take miƙaƙƙiya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kanta. Saboda haka wannan gargaɗi ne da tsoratarwa a gare su akan rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga rashin bayaninsa ba ne, ba kuma daga rashin bayyana gaskiyar da ya zo daga ita da ita ba ne, a'a, daga abu ne wanda yake komawa ya zuwa ga kawo kansu.
Kan cewar sun ɗaukaka, akwai abin da ya ɗaukakar da su gabarin su yi sunkuyo sunkuyan da za su ga gaskiya. Wannan shine na zahiri. Kuma amma akwai abin da ya yi kinaya da shi, ya yi fassara da shi, ya yi ishara gare shi, shine ɗaukaka kawukansu ɗin nan da suka yi, da ya zamanto ba su da ikon su sunkuyi da kawukansu. Wannan nuni ne akan girman kai da musun gaskiya. Domin mai girman kai da musun gaskiya shine wanda yake ba zai taɓa sunkuyi da kansa ba, ya yi tunani, ya ƙasƙantar da kansa. Kuma ƙasƙantar da kan nan, wato duk da yake a zuci take, amma halin zahiri yana tasiri a kanta. Wanda za ka ga yana yawan sunkuyi da kansa, wannan alama ce ta tawali'u gare shi. Amma mai girman kai kullum ɗaga kai yake yi, yana kallon mutane, gani yake ci ya kere kowa, kowa ƙasa yake da shi. To wannan alama ce ta wata cuta a cikin zuciya wadda take hana mutum ganin gaskiya. Domin girman kai shine yake hana mutum gaskiya. Da girman kai da mukabara, alkibr wal mukabara. Girman kai jin kan cewa kafi kowa. Al mukabara ba a isa ka bi ba, sai dai kai a bi ka. Ko abu ya bayyana, kai ba za ka bi ba, sai dai kai a zo a bi ka, ko a daidai kake ko ba a daidai kake ba. Kuna ganin irin waɗannan a cikin halitta. To irin waɗannan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta su da suka fuskanci saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirci. To wannan akan kansu kenan. Sai kuma akan abin da kuma yake hana su su yi nazari ya zuwa ga abin da kewaye da su, abin da ke kewaye da su na halittar Allah. To shine Allah ya sifanta su da cewa ya sanya musu shamaki ta gaba da shamaki ta baya, kuma ya lulluɓe su, don haka ba za su gani ba. Saboda haka ba za su ga aya ba. Abin da ke kewaye da su ba za su gani ba. Ba su ga abin da ke cikin kansu ba na aya, ba su ga kuma abin da ke kewaye da su ba na ayoyi. Kamar yadda Allah ta'ala dama ya ce dangane da ayoyinsu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu ayoyinmu a sassa, wato a kewaye da su a cikin halitta, wa fi anfusihim, da kuma a cikin kawukansu, har sai ya bayyana a gare su cewa Alqur'ani ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To su ayoyin da Allah yake sanyawa dubiyun ba za su amfane su ba. Shine a nan al-Imam Abi Bakr Razi mai tafsirinsa Mafatihul Ghaib yake cewa wato abubuwa da suke hana imani biyu ne: abin da yake komawa ya zuwa ga zuciyar mutum, da kuma abin da yake komawa ya zuwa ga ganin ayoyi da suke kewaye da mutum. Abin da ke komawa ya zuwa ga zuciyar mutum shine abin da yake hana shi ya kaskantar da kai, ya miƙa wuya ga gaskiya. Abin da yake komawa ya zuwa ga sassa shine abin da yake makantar da shi, ya duba aya ba zai gane aya ba ce. Saboda me? Saboda ya makance, saboda ya makance bisa bin san rai da tasirin shaidan. To abu ayoyin biyu da Allah ya sanya cewa zai sanya ayoyi da za su bayyana, da za su tabbatar ma da mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Allah ya ce zai bayyana. To amma su waɗannan ba za su amfana da wannan ayoyi ba. Kuma wato ita karɓar gaskiya a wato nau'i biyu ce, kamar yadda shi Arrazi ya faɗa. Ya ce ko dai mutum ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanya masa bin manzo, idan ya bi shi sai gaskiya ta bayyana a gare shi. Shine halin da yawa daga cikin sahabbai wanda suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke son sa, irin su Sayyidina Abubakar. Su kawai bin sa suke yi sallallahu alaihi wasallam, don haka dukkan gaskiya ta bayyana a gare su, yafi kowa ilimi cikin sahabbai. Shi yasa da aka zo aka ce masa, ka ji ma mutumin naka ya ce ya yi tafiya cikin dare zuwa Baitul Maqdis, kuma har ya taka, an yi tafiyar dare da shi, an taka da shi, an kai shi sama ta bakwai. Yace in shi ne ya faɗa, gaskiya yake. Kaga ba ilimin ne ya zo masa ba, a'a, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya kai shi zuwa ga ilimin. Na biyu kuma, ganin ayoyi shine zai sanya shi ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya janyo shi zuwa ga Gaskiya ba. Ganin ayoyi yayi, da ya ga ayoyi, sai wannan ayoyin na wayannan mu'jizozin da ayoyin sai suka sanya shi ya zo ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine kamar irin halin Abdullahi bin Salam. Yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zan tambaye ka abubuwa guda uku, ba wanda ya san su sai manzo. Ya masa waɗannan tambayoyi, yana faɗa sai ya kalmar shahada. Da kuma irin waɗanda kamar irin su Abdullahi, kamar su Amr bin al-As, wanda ba wanda ya tsana irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yaƙe shi. Daga baya ya ga ayoyi na gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin yadda Allah ya bashi nasara da inda Allah ya taimake shi, sai wannan ya sanya shi ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ya fi soyuwa gare shi bisa komai, bisa dukkan halitta. To haka wannan, to su nau'i biyu din na isa ya zuwa ga dukkan waɗannan hanyoyin suna isarwa ya zuwa ga gaskiya. Ko dai biyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam ta kai ka zuwa ga sanin alhaqa'iq, ya zuwa ga sanin gaskiya, ko kuma ka ga ayoyi ka san haqa'iq, wannan ya kai ka zuwa ga biyayya ga manzo. To su waɗannan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a wannan ayar, duk biyun an kore gare su. Amma biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba za su yi ba, saboda kawo kansu sun yi sama, ba za su sunkui da kansu ba su gan shi yana bin hanyar da take miƙaƙƙiya har su bi shi gaskiya ta bayyana a gare su. Ba za su bi shi ba. Saboda haka bin manzo ya gagara a gare su, don haka ba za su san gaskiya ba. Haka zalika ganin ayoyi ba zai yiwu a gare su ba, saboda Allah ya sa musu shamaki ta gaba ta baya, ya rufe ganin su, ba za su ga aya a cikin sassa ba. Tunda ko ba za su ga aya ba, wannan rashin ganin ayar zai sanya su ba za su zo su bi manzo ba, saboda hanyoyin shari'ar Allah ya datse musu, wal iyadu billah. Wannan bayani ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi domin kafirai su ji tsoron Allah, da kuma bayanin ainihin halinsu, da kuma nuna kan cewa duk wanda ya ƙi bin gaskiya, ya ƙi bin wannan gaskiya ɗin ne saboda abin da yake komawa ya zuwa gare shi, duk da cewa yana cikin ilimin Allah kan cewa ba zai bi gaskiya ba, saboda babu abin da yake ɓuya ga Allah, amma abu ne wanda yake komawa ya zuwa gare shi. Girman kai da mukabara da rashin ganin ayoyi, yanda za ka ga mutum kamar an sa masa shamaki, ana cewa ba ka gani ne, ga aya ƙiri-ƙiri, ba ka gani ne. To wannan haka take hakikatan, kamar shamaki ne aka sanya musu. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda. Haka qira'ar as-sadd shine wato abin da yake tare wani abu, tarewa, mun sanya tarewa shine masdar ɗin, amma mubalaga ne wajen ganin ƙarfin shamakin, har shamakin ma ya zamanto shine ainihin tarewa. Ƙira'ar sunafi kuma waja'alna min bayni aydihim sudda. As-sud shine sunan shamakin da aka sanya, mun sanya shamaki ta gaban su da shamaki ta bayan su. Fa aghshaynahum, muka lulluɓe su, fahum la yubsirun, dan haka su ba sa gani. Ba sa gani abin da ba sa gani shine abin da yake wajen wannan shamakin, ba za su iya ganin sa ba tunda an kewaye su. Daga nan ne aka samu dam. Dam ana ce masa sad, wato a sanya gini wanda zai tare ruwa yanda ruwan ba zai rinka bi ba, sai a buɗe masa hanya inda zai rinka bi. To shi ma wannan, saboda haka shi asad abin da yake tsare waɗanda suke ciki daga abin da yake waje. Da haka shi wanda aka sanya masa shamaki, aka sanya masa sad, duk abin da yake wajen wannan sad ɗin ba zai gani ba. To wanda yake haka ilimin kafirai yake, abin da kawai suke ya kewaye su shi suke gani, amma Allah ya rufe idanunsu, ba sa gani, ba sa ganin komai sai abin da aka zahiran min alhayatid dunya, suna sanin abin da yake zahiri na rayuwar duniya, wahum an gabarin lahira. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana halin su, ya ce wa sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, a anzartahum, kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su imani ba. Wato duk wanda halinsa yake haka, ya zamanto cewa kamar an sanya masa kukumi, baya sunkui da kai ya karɓi gaskiya, baya sunkui da kai ya tawalu, ya kaskantar da kansa ga gaskiya idan ta bayyana, ya miƙa wuya.
Kuma aka lulluɓe masa ganin aya, baya yin duba na nazari, duba wanda yake zai sanya shi yayi tunani, duba na lura, baya yin wannan, to gargaɗi da rashin gargaɗi ba zai amfane shi ba, ba zai yi imani ba. Duba ɗin nan da ake faɗa, kaga dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya shamaki. Shi shamakin nan ba zahiri yake ba, ba a zahiri yake ba, ba a cikin wani gini suke ba, a'a, suna rayuwa da mu, amma tamkar suna cikin wani, wato kamar suna cikin wani ɗaki ne da aka rufe gabansu da bayansu. Zuciyar ce aka yi ma haka, aka sanya mata shamaki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba idanu ne suke makanta ba, amma zukata da ke cikin kiraza su ne suke makancewa. Wato za ku ga abu guda biyu, aya ce, amma kai za ka ga aya, wani ba zai ga aya ba. Allah zai kawo fari, waɗansu suna jin tsoro, suna cewa mu koma ga Allah, a je a yi sallar roƙon ruwa. Wani kuma yana cewa a da Allah an saba kowane decade ana irin samun wannan jujjuyawar weather ne, kowane decade ya zo, me za ku rinka ɓata lokacin ku? Ai geography ya nuna wannan. To kaga akwai bambanci tsakanin biyun ko? Shi ɗaya a ganinsa mai ƙarfi ne, ya gani saboda ya yi duba na izina. Shi ko wannan zuciyarsa ta makance, ya gani amma bai gani da basira ba. Sai ran lahira zai gane, ran lahira zai gane, ran da Allah ta'ala ya ce fa basaruka al-yawma hadid, ganinka yau mai kaifi ne, komai kana ganin sa a hakikarka. Sai ran da mutum ya ga mala'iku suna saukowa, sannan za a yaye, fa kashafna anka ghita'a, muka yaye maka shamakin naka, fa basaruka al-yawma hadid, ganinka a wannan rana mai kaifi ne, babu zancen ƙarya, amma ba za ka iya ba da labari ba, domin mai ba da labari mai gaskiya ya zo ya baka labari ka ƙaryata. Don haka wanda daga baya bayan ka zo ka gani, me kai kuma za ka zo ka faɗa? Ai ba kai Allah ya zaɓa ka zamanto manzo ba. Manzon da Allah ya zaɓa ya zama manzo ya zo ya faɗa, amma ka makance ka ƙi gani. Saboda haka ka faɗa ka tun yanzu, kar ka zamanto makahon zuci. To don haka irin wanda suke cikin wannan hali, wa'azi baya amfana su, ba za su yi imani ba. Sannan Allah ta'ala ya ce inna ma tunziru man ittaba'a dhikr, kai dai kadai dahir kana yin gargaɗi ne ga wanda ya bi ambato, ga wanda ya bi alqur'ani, ai bi ta'ammuli fihi wal amali fihi wal amali bihi, wanda yake in ya ji ayar alqur'ani zai yi lura, zai yi tintintini, yayi tunani akan abin da ta zo da shi, ya gano abin da ayoyin suke da shi na abin da ke cikin su na ayoyi, sannan kuma yake aiki da shi. To wannan shine kake gargaɗin sa. Wato ba kowa ne idan ya ji wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu gargaɗi ba, sai wannan, wato wanda yake bin alqur'ani. Wa khashiyar Rahman bil ghaib, kuma ya ji tsoron Allah ar-Rahman a ɓoye, wato bayan bai gan shi ba, wato ya ji tsoronsa alhali bai gan shi ba. Shine wanda yake yana kiwon Allah, ya san cewa Allah yana ganinsa. Wanda yake yayin da ya kaɗaita zai tuna Allah, sai ya kasa, sai ya ƙi saɓan Allah, sai ya dawo hanyar Allah, sai ya tsaya a hanyar Allah. To wannan shine wanda yake wa'azuwa da wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce fa bashirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Wannan ke masa albishir da gafara mai girma daga Allah da kuma lada mai karamci. Lada na karamci shine ladan da za a yi ma mutum a bashi ba tare da gori ba, ba tare da wahalarwa ba. Ba wahala, ba sai ka sha wahala za a baka ladan ba, domin daga karama ce, daga karimci ne, daga girmamawa ce. Babu rarauka, ba wato babu rowa, ai babu gori a goranta maka, ɗauki gashi nan mayata, a'a, ba za a yi maka haka ba. Shine ajrun karim. To na Allah kenan, haka yake zuwa. To duk wanda ya ma Allah wannan, ya zamanto yana wa'azuwa da wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bin sa ga Alqur'ani da tsoron Allah da yake yi a ɓoye yayin da babu wanda yake ganin sa sai Allah, yake jin tsoron Allah, to shi wannan kai masa gargaɗi. In kai masa gargaɗi zai gargaɗu, in ya gargaɗu to sai kai masa albishir, wanda ya nuna kan cewa gargaɗi shi ake gabatarwa kafin bishara.
Shi yasa yayin da Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka yi ma danginka mafiya kusanci da kai gargaɗi, sai ya kira su fa amma wa khassa, ya game ya kira dukkan kabilar, sannan kuma ya keɓance ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ya ku bani wani, ya ku bani wani, ya ku bani wani, har ya zo ya zuwa ga ya Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce musu, idan na ba ku labari cewa akwai mayaka a bayan dutsen nan na Safa sun zo za su far muku da yaƙi, za ku gaskata ni? Suka ce za mu gaskata ka, ba mu taɓa saninka da ƙarya ba. Ya ce to ni mai gargaɗi ne a gare ku cewa gaba gare ku akwai azaba mai raɗaɗi, ba za ku tsira ba, ba za ku rabauta ba har sai kun ce la ilaha illallah. Kaga gargaɗi yayi. To sai an yi gargaɗi, wanda ya saurari gargaɗi ya ji ya shiga taitayinsa, to sai a yi masa bishara, sai a yi masa bishara da gafarar da za ta zo da kuma lada mai yawa. Shi yasa ake cewa yanda mutum yake da lafiya, an fi so ya rinjayar da janibin tsoro bisa janibin raja'i, bisa janibin ƙauna. Ba kai ta cewa Allah mai gafara ne, Allah zai ba mu lada, amma kuma baka shiga taitayinka ba, baka shiga taitayi. Wannan sai ya zamanto ya tamanna ala Allah al-amani, mai gurace gurace ga Allah. Wannan rudu ne. Wa gharrakum billahi al-gharur, wa kamar yadda Allah ta'ala ya zargi wannan halin munafikai ne. Walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Sai dai kun fitunu, wa kun saurara, wato kun ƙi ku bi, wa tarabbastum wartabtum, kuna shakka, wa gharratkum al-amani, gorace gorace suka ruɗe ku, a ai Allah mai gafara ne, ai Allah mai rahama ne, ai Allah yana yafa zunubai. Wannan shine ruɗin. Wa gharrakum billahi al-gharur, shaydan kuma mai rudi ya rudar da ku. Idan kuka yi wannan tunanin zai ce haka ne, daidai kuke, yana ta izaka. To shi yasa ake son a rinjayar da janibin gargaɗi a bisa janibin bishara, shi ake fara yi kafin bishara. To sannan Allah ta'ala ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne ba wani ba wasun mu ba muke rayar da matattu ranar lahira kenan domin sakamako. Wannan alkawari ne da kuma gargaɗi da kuma narko. Alkawari cewa in an mutu ba shi kenan ba, don haka wanda duk suka yi imani da Allah za su haɗu da Allah, zai karrama su. To wannan wa'ad kenan. Wa'id kuma gargaɗi cewa za a haɗu da Allah. Duk wanda ya san cewa ya yi ma Allah tawaye to zai haɗu da Allah. Ka gudu ka bar Allah, to ga ranar haɗuwa da Allah ta zo. To shine Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne masu rayar da matattu. Wa naktubu ma qaddamu, kuma muna rubuta abin da suka kaddamar na ayyuka, suka gabatar makawukansu, duk abin da suka yi muna rubutawa. Wa atharahum, da gurabunsu, shine abubuwan da suka bari a baya aka yi aiki da shi na alheri ko na sharri, duk muna rubutawa. Da kuma tattakawarsu, gurbinsu da suke na zuwa wajen ayyuka, in zuwa wajen aikin daidai ne muna rubutawa, in zuwa wajen aikin barna ne duk shi ma muna rubutawa. Wa kulla shay'in, dukkan wani abu, ahsaynahu fi imamin mubin, mun kiyaye shi a cikin littafi mabayyani. Dukkan wani abu, ba wai ayyukan da kuka aikata ba, komai komai, hatta ganyen bishiya da zai faɗo Allah ya rubuta shi. Ganyen bishiya idan ya faɗo zai kashe kiyashi? Me zai yi? Karka ce ba komai, ba ka san abin da Allah ya tanada masa zai ba. Akwai abin da zai yi, Allah ne ya sani, to Allah ya rubuta. Ba wai ayyuka ne kawai Allah ya rubuta ba, da Allah ya ce wa ahsa kulla shay'in adada, ya kiyaye komai a cikin kidaya. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah mabudan gaibu suna tare da shi, ba wanda ya san su sai shi. Babu wani ganye da zai faɗo face Allah ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamu wala habatin fi dhulumatil ard, babu kuma wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa da manomi bai san ma ta shiga ba. Yanzu ƙwayar Ƙwayar ingirici, ingirici ai yana fitowa ne da ƙwaya. Wa yake shuka shi? Ba wanda yake shukawa, amma tana nan a ƙarƙashin ƙasa, Allah ya san da ita, ba ma wanda manomi ya ɓoye ba. Wala ratbin wala yabisin, ko ɗanya ko busassa, ba kawai Allah ya sani ba, illa fi kitabin mubin, tana cikin littafi mabayyani. Allah ya rubuta komai. To koyaushe ina yawan gaya muku wannan, kusan duk shekara sai na maimaita. Yanzu abin da muke gani na su Google ko na yanda wato ake storing information, ake tara abubuwa. Ɗan adam Allah ya bashi wannan ikon. Ka ji fa, in kana da smartphone, in dai kana da account na Google, duk ƙarshen wata duk inda ka je Google zai turo maka ga timeline ɗinka. Ka je masallacin Alfurqan, in ma ka je Sabon Gari ne, ka je Sabon Gari, in ka je nan, ka je Umra, ka je Paris, cikin wata duk za a nuno maka. Kuma wato zai zo maka a map. Idan ka buɗa a map ɗin, in kai expanding ɗin map ɗin ka gani, sai ya kawo maka hatta wajen location ɗin inda kake. Kaga ba recorder ka kunna ba ko? Kana tafiya amma yana naɗa, Google na naɗa. To Google na yana iya naɗa, ballantana ko mala'ikun Allah. Allah ta'ala ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha, ƙasa za ta ba da labarin kanta. Yanzu gashi ƙasa abin da ka yi a bayan ƙasa Google ya sa ta faɗa. To ballantana kuma ran da Allah zai ce haddith akhbaraki, ba da labarin ki, za ta ce ranar kaza, lokaci kaza, ka aikata kaza a waje kaza. To shine Allah ya tabbatar da wannan, yace yana rubuta ma qaddamu, abinda suka gabatar, wa atharahum, da kuma gurabunsu. A cikin faɗin Allah ta'ala da yayi yace inna nahnu nuhyil mauta, akwai wa'azi ga muminai da gargaɗi ga kafirai cewa Allah yana rayar da matattu, don saboda imani da ranar lahira da cewa in an mutu ba shi kenan ba, za a dawo. Wannan shi ne zai sa ka shiga taitayinka, ka san cewa haɗuwa da Allah, wato mutuwarka wata shiga wata sabuwar rayuwa ce. To Allah ya ce zai rayar da matattu. Kuma a cikinsa akwai wato kwaɗaitarwa ga kafirai da aka ce ko an gargaɗe su ko ka gargaɗe su ba za su yi imani ba. Wato domin Allah Maɗaukakin sarki yana haɗa gargaɗi tare da bishara. Da ya ce inna nahnu nuhyil mauta, mu ne muke rayar da matattu. Ai waɗanda suka zamanto tamkar matattu, wanda aka sanya hukumi a wuyayensu, aka sa musu shamaki, aka lulluɓe su ba sa gani, to Allah zai iya rayar da su su zo su yi imani. Allah zai rayar da su su zo su yi imani. Domin da yawa an sami irin wannan. Ikrima ɗan Abu Jahal ya zo ya musulunta. Abu Sufyan shi ya zamanto komanda ɗin lokacin yaƙin Uhud da lokacin yaƙin Ahzab, ya musulunta. Amr bin al-As shi aka tura ya zamanto ambasadan Quraysh kan a sakar masa su Jafar ya dawo a ci gaba da azabtar da su a Makka. Daga baya ya musulunta. Saboda haka Allah yana rayar da matattu bayan mutuwarsu, ma'ana matattu a cikin imani sai Allah ya rayar da su ya sanya imani a cikin zukatansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka nemi ya addu'a kan wato aka hore mala'ikan duwatsu a gare shi kan ya kife a wato garin Makka da waɗannan duwatsun, yace ina fata Allah ya fitar daga cikin tsatsonsu wanda zai bauta ma Allah baya tarayya da shi da komai. To shine ya fitar da rayayye daga cikin matacce, ya fitar da rayayye daga cikin matacce, wanda yake kafiri Allah ya fitar da rayayye daga gare shi, ko kuma shi kansa kafirin a rayar da shi bayan mutuwarsa ya zamanto rayayye. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sai ce ilamu anna Allah yuhyi al arda ba'da mautiha. Yayin da ya gargade mu cewa kar mu zamanto kamar ahlul kitab, lokaci ya tsawo a gare mu babu wa'azi, zukatanmu su kekashe. Fa qasar qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, da yawan suka zamanto fasikai.
Wato kar mu zamanto haka, sai Allah ya tunatar da mu, ya ce ku sani Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta, wato bayan ƙeƙashewar zukata, to Allah yana rayar da su. Shine nan Allah ya ce ilamu anna inna nahnu nuhyil mauta. To sannan a cikin rubutu kuma wannan shine abin da muka ambata. Wa atharahum akwai ma'ana guda biyu kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Ma'ana ta farko shine gurabunsu. Ma'anar athar shine jam'i ne na athar, shine gurbi. Asalin gurbi shine in ka taka kafarka, wannan footstep din shine gurbinka, abin da ka tattaka ka tattaka, kaga bayan ka wuce za a ce wane ya bi wannan hanya. To gurbin gurabunsu abin da ake nufi shine abin da suka assasa na ayyuka wanda suka bar shi a bayansu aka zo ana aiki da shi. In na alheri ne Allah ya rubuta, in na sharri ne Allah ya rubuta. Shine hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man sanna fil islam sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha la yanqusu dhalika min awzarihim shay'a. Duk wanda yayi kyakkyawar hanya a cikin musulunci to yana da ladan wannan kyakkyawan aikin da ladan wanda ya bi yayi aiki da shi, babu abin da zai rage daga cikin ladansu har ya zuwa ga ranar alkiyama. To shine wanda ya kyakkyawan aiki ya assasa, wato shine kamar wanda ya yi waƙafi ake amfana da shi, ko kuma wata sunna ta mutu ya rayar da ita, kamar yanda irin Shehu Usman suka rayar da addini bayan ya mutu, kamar waɗanda suka rayar da, kamar irin su malamai da suka rayar da irin wannan tafsirin da ake yi wanda da ba a yin sa sai wurare ɗaiɗai da sai kaɗan, kamar a nan da sai a Ciranci ake yi lokacin sarkin Kano Khalifa na farko Sarki Sunusi, lokacin yana Ciroma, a can ake yi a Ciranci, kafin daga baya aka zo ma Nasiru Kabara yake yi, sannan aka dawo da shi gidan sarki. Kamar yadda kuma Malam Abubakar Gumi shi ma ya assasa wannan tafsiri lokacin da ba ka jin ma tafsiri sai kaɗan, yanzu har ya zamanto ya yaɗu. To wanda suka assasa wannan su ne wanda suka assasa sunna kyakkyawa, ba wai wanda suka ƙirƙiro wani abu a cikin addini ba. Wannan ba yana nufin biɗa ba, kamar yadda waɗansu suke cewa wannan ai ya nuna akwai biɗa hasana. Biɗa hasana idan ta zamanto ta lugha ce, kamar sallar tarawih wadda take da asali a cikin addini. Amma abin da yake ba shi da asali a cikin addini wanda ya zamanto biɗa ne, ba shi shine ainihin biɗa din, to ba a sifanta ta da cewa hasana ce. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu bid'atin dalala, dukkan wato biɗa bata ce. Ba a waɗansu da suke cewa ai wannan kullum ba kulliya ba ce. Allah ya ji kan Malam Aminu din ya ce to abin nan kullu kuciya ce, za ka ce kullu ba kulliya ba. Kulli ɗin nan kulliya ce. Duk abin da ya ɗauki ma'anar biɗa a shari'a to ɓata ne. Wanda ake ɗauka cewa wanda ake kawowa kamar a ce rubuta hadisai, sai su ce ai rubuta hadisai ba a yi ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma ai ya zamanto biɗa, amma biɗa ce hasana. Za a ce kullu bid'atin dalala, wannan ba biɗa bace, maslaha ce mursala. A shari'a ita ake kira masalihul mursala, ba a kiranta biɗa a shari'a. Duk abin da aka kira shi biɗa to ana sai dai a kira shi da biɗa da ma'anar lugha, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan biɗa da ya haɗa mutane suna sallar tarawih. Domin asali wannan ai ba biɗa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya soma yin jam'i a sallar tarawih. Kuma Sayyidina Umar zuwa yayi a masallaci sai ya ga waɗanda suke mahaddata, wannan yana da masallata a bayansa, wannan yana da masallatansa a bayansa. Sai ce wallahi da zan tattara su ga baki ɗaya a bayan Alaramma guda ya musu sallah da ya zamanto alheri. Sai ya haɗa su ƙarƙashin Ubay ibn Ka'ab. To kaga yanzu za a ce Sayyidina Umar biɗa yi? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara wannan, amma Sayyidina Umar sai ya ce madalla da wannan biɗa. To shine dole sai a fassara maganar Sayyidina Umar da cewa bid'ar da yake nufi bi ma'ana sabon abu wanda da ba a saba ana yin sa ba, amma ba biɗa ta shari'a ba, magana ce ta biɗa ce ta lugha. Saboda haka akwai biɗa ta lugha, akwai biɗa ta shari'a. Biɗa ta lugha Shine za a iya samun biɗa hasana, biɗa sayyi'a, biɗa wajiba, biɗa makruha, kamar yanda irin su Izzuddin bin Abdussalam suka faɗa, kamar yadda Shehu Usman shi ma ya bi su ya faɗa a cikin Ihya'us Sunna. Biɗa ta shari'a kuwa to ita ɗaya ce, wannan balala ce, wa kullu bid'atin balala. Kuma duk abin da aka ka samu aka ce masa biɗa ce hasana ko biɗa ce wajiba, to zaka same ta maslaha ce mursala. Duk biɗa da zaka kawo wanda za a ce mata biɗa hasana a shari'a, in dai ta karɓu a cikin shari'a, dalilan shari'a sun tabbatar da ita, to ba biɗa bace, maslaha ce mursala. Kuma abinda wato Shatibi yayi kenan a cikin littafinsa da yayi akan wato akan biɗa. Don haka wannan shine zai maganin da yawa daga cikin rikicin da ake ta yanzu daɗa ƙara wato a maimaita shi, da kuma duk shekara ake ƙara maimaita shi lokacin da aka zo ake maganar al-maulid. To wannan ma'ana ta farko kenan ta atharahum. Ma'ana ta biyu shine abinda suka yi gurabunsu da suka tattaka suka je wajen bauta, Allah yana rubuta wannan. Allah yana rubuta wannan. Shine kamar yadda ya faru ga Banu Salima, yayin da na ambata mana hadisin jiya, hadisin Bukhari da kuma At-Tirmidhi, cewa da aka sami gidaje mutane kusa da masallaci, mutane sun tashi sai suka so su taho nan wajen. Banu Salima, kun san inda waɗanda suka je Madina ko suke zuwa Madina, kun san Masjidul Qiblatain, masallacin da ake ce masa Qiblatain, kun ga ai nisansa daga harami zai kai wajen kilomita 5. To nan ce unguwar Banu Salima, nan ce unguwarsu. To kun ga a ce daga nan suna zuwa hamsu salawat zuwa masallaci, zuwa harami, kun ga akwai tafiya, akwai tafiya, musamman a da sai an bi ta kwazazzabai, sai an bi ta abin nan kwari na ase wanda yake ƙorama ce, wanda wani lokaci ruwa yake cika ta. To sai suka nemi su zo kusa da masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce diyarakum tuktab atharukum, diyarakum tuktab atharukum, ku lizinci zama a gidajenku, ana rubuta gurabunku, wato tattakin da kuke ana rubuta shi. Shine wato Allah yana rubuta wannan tafiyar da kai zuwa wajen da'a ana rubutawa, tafiyar da kai wajen sako ana rubutawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an rubuta ma dan adam rabonsa na zina zai same shi la mahala. Yace zinar kafafu almashiyu, ka tattaka ka je wajen da zaka yi aikin alfasha, Allah ya rubuta. Tun ma kafin ka kai wajen kafar ta yi zina, kafar an rubuta ta akan cewa mazinaciya ce, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Hurairah. To duk wani na cikin wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Sannan Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na'am.
وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wadrib lahum, ka sanya musu misali, wato su ne mutanenka ya Rasulullah, Quraysh da kuma duk wanda ake karanta masa Alqur'ani. Ka sanya musu misali ashabal qarya, na ma'abutan alqarya, idja ahal mursalun, yayin da manzanni suka zo musu. Wannan misali ne Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya misali ga mutanensa da duk wanda ake karanta musu Alqur'ani. Ya sanya misali ga kissar wannan alƙaryar domin za ta kwatanta halin da suke ciki na ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa misalinsu kamar misalin wannan alƙaryar ne. Wannan alƙaryar, malaman tafsiri kamar yadda aka ruwaito, an ruwaito daga Ibn Abbas duk da yake da isnadi yankakke, amma an ruwaito daga waninsa daga cikin tabi'ai kamar su Qatada da Mujahid, cewa alƙaryar da ake nufi Antakiya ce.
wanda da Turanci ake ce mata Antioch, da yaren Turkawa ake ce mata Antakya. Tana nan kusa da boda ɗin Turkey da Syria, kusa da bakin gaɓar wato tekun Mediterranean Sea, wato tana arewa maso yamma na Syria. Tsakanin Antakya da boda ɗin Syria mil 18 ne. Tana nan a map, ku duba a map ku ga Antioch, haka take da Turanci, ko a Turkey kuma Antakya haka suke kiranta, amma asali a Larabci Antakiya. Alƙarya ce wadda take da ɗaɗɗa. A mutanenta wanda Allah ya ce a buga misali da su, a mutanenta daga wannan alƙissar az-zahiri mushrikai ne, amma kamar yanda ya zo a cikin littattafan ahlul kitab, kissar su tana nan a cikin Acts of the Apostles, A'malur Rusul, a sura ta 10, a chapter ta 14 da 15 aka kawo kissar tasu a cikin A'malur Rusul, Acts of the Apostles. Antakiya wato alƙarya ce wadda take a cikinta akwai mushrikai wanda suke akan addinin Girikawa da kuma Yahudawa wanda ba su yarda da Annabi Isa ba. To su waɗannan alƙarya, Allah ta'ala ya ce a buga misali da su yayin da manzanni suka zo musu. Manzannin nan ba annabawa ba ne, ana samun manzo ba annabi ba, amma kamar yadda ake samun annabi ba manzo ba. Ba annabawa ba ne, manzanni ne saboda jakadu. Shi yasa waɗansu malaman tafsiri ba sa kiransu manzanni, sai su kira su jakadu, saboda su kamar yadda ya zo a ƙata da ya faɗa, wato jakadun Annabi Isa ne, almajiran Annabi Isa ne da suka tafi su kai wa'azi na tauhidi zuwa ga alƙaryar nan da take akan tafarkin addinin shirka. Saboda haka ijja'ahal mursalun, manzanni da suka zo musu, ai manzannin wato jakadun Annabi Isa yayin da suka zo musu. Id arsalna ilaihim ithnain, Allah ya ce yayin da muka tura biyu a gare su, muka tura manzanni biyu ya zuwa gare su. To a malamai na tafsiri sun yi saɓani wajen sunayensu, suna faɗa, amma wannan baya daga cikin abin da ya dame mu a cikin Alƙur'ani. Kuma ba lallai mu ɗauko abin da ke cikin ƙissar da ke cikin littafan Kirist ahlul kitab mu ɗora shi akan Alƙur'ani ba, amma babu laifi mu ji abin da suka faɗa ba tare da mun gaskata su ba, tare da mun ƙaryata su ba. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haddithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari da abin da kuka ciro daga wajen Bani Isra'il, babu laifi. To a cikin Bani Isra'il, a cikin Acts of the Apostles, an ce waɗannan wato jakadu guda biyu da suka tafi na farko su ne Paulus da Barnabas, Barnabas da Paul, da Paul da Barnabas su ne suka je wannan alƙarya suka same su suna bautar gumaka, suka kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Suka sami Yahudawa su ma suna ƙaryata Annabi Isa, suka kira su ya zuwa ga su ma su kasance akan addinin tauhidi kamar yadda Annabi Musa ya zo da shi. Domin su Yahudawa ba su yarda da cewa akwai wani annabi bayan Annabi Musa ba, saboda haka suka ƙaryata shi. To saboda haka waɗannan manzanni sai suka je, don haka da'awar tasu ta zama ba kawai akan mushrikai ba. Allah ya ce fakadzabuhuma, sai suka ƙaryata su, wato mutanen alƙarya sai suka ƙaryata waɗannan jakadu guda biyu. Fa azzazna bi thalith, sai muka ƙarfafa su da na uku. Wato na ukun nan waɗansu malamai kamar yadda nan Shehu Abdullahi ya ce, suka ce shine Shamun. Amma kuma a cikin shi, kun ga inda Alƙur'ani ya sha bamban da abin da ke cikin wajen Acts of the Apostles. Su sai suka ce biyu aka tura su ƙarfafa su, wato suka haɗu, aka tura da Silas da a'a, ai Barnabas shine suka tafi shi da Paul. Ƙyale sunayen nan. Suka ce an sa guda biyu, kar mu tsaya. Na uku da aka Allah ya ce shi dai ya ƙarfafa su da na uku. Mu tsaya mu ji yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, mu ƙyale abin da suke faɗa a cikin Apostles. Allah ya ce sai muka ƙarfafa su da na uku. Faqalu inna ilaykum mursalun, sai suka ce mu a gare ku fa jakadu ne, manzanni ne. Suka soma cewa ba sai inna mursaluna ilaykum ba, suka ce inna ilaykum, mu fa gare ku, dan ku san cewa mun himmatu da sha'aninku, aiko mu akai zuwa gare ku.
To da suka gaya musu haka, suka zo musu da wannan umarni na Allah da kan cewa mu mun aiko ku. Kaga me ya kamata? Duk wanda aka ce masa an aiko shi da saƙo, kuma saƙon nan daga Ubangiji, to wannan zai sanya shi ya karɓe shi da ƙarfi. Ta yaya waɗannan manzanni suka ce mu, ta yaya wato aka ce waɗannan Allah ne ya aiko su? Idh ja'a al-mursalun, da kuma fa'azzazna bi thalithin, muka ƙarfafa da na uku. Babu ishara akan cewa wahayi aka yi musu. Kaga Allah ya ce sai manzanni suka zo musu, sai muka ƙarfafa da na uku. To shine kamar Ibn Ashur yake cewa wato ilhama ce aka yi musu, ilhama kan su je su kai saƙon Allah ya zuwa ga wannan mutane waɗanda suke mushrikai. Da suka je su su biyu suka ga abin bai yi ba, suna buƙatar taimako, suna buƙatar abin da zai ƙarfafa musu. Allah ya ce fa'azzazna bi thalith, sai muka ƙarfafa su da na uku, wanda yake nuna uku ɗin nan ƙarfi ce, uku ƙarfi ce. In ku biyu ne, ku samu na uku, sai ku zamanto ƙarfafa, domin Allah ya kirawo haɗuwar na uku da cewa ta'aziz ne. Muka ƙarfafa su da na uku, suka ce mu manzanni ne a gare ku. Qalu ma antum illa basharun mithluna. Su mutanen alƙarya sai suka ce ku ba fa komai ba ne face mutane kamar mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay, kuma Allah ar-rahmanu bai saukar da komai ba. In antum illa takdhibun, ku ba komai ba ne face maƙaryata, face kuna yin ƙarya. Suka ƙaryata a bisa ɗabi'ar mutane dangane da cewar su ba sa ganin mutane su zamanto manzanni na Allah. Wa ma mana an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da yake hana mutane imani yayin da shari'a ta zo musu face suna cewa a ba'atha Allahu basharan rasula. Ta yaya za a yi Allah ya aiko mutum a zama wato ya zamanto shine manzo? Zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana. Wannan saboda wato manzanninsu sun kasance suna zuwa musu, sai su kafirta su ce mutane ne za su shiryar da mu. Shine Allah ya ce a can qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da mala'iku ne suke a bayan ƙasa, suke tafiya a nutse a cikin bayan ƙasa, da za mu aiko musu da mala'iku su zamanto su ne manzanni. Amma ta yaya za a yi kuna mutane a aiko muku da mala'ika? Ta yaya za a yi ku bi shi? In mala'ika ya yi zo ya yi sallah, ya yi sallah, ya ce a ka ji al'amari, sai mala'ika, sai mala'ika. Kamar yanda wato a makwabtan da na zauna da su a Madina, ba su daɗe da zuwa Madina ba, yau shekara wajen kusan 30 kenan rabona da su. A lokacin nan suka ce ba su fi shekara 40 da shigowa Madina ba. Suka ce ba su san addini ba. Nurun Aladdar, wannan barnamij ɗin da ake na rediyo na fatawa, ya ce shi ya musuluntar da su. Domin su suke gaya mu wannan da bakinsu. Suka ce su sun taso a garinsu akwai wani dattijo ana ce masa sheikh, yana sa fararen kaya. Ran juma'a zai haɗa su, sai su gan shi ya tashi ya waɗansu maganganu, ya waɗansu surutai, ba san me yake yi ba, ya tashi ya waɗansu motsi, ya wani motsi, ya wani motsi, shikenan sai su tashi su watse. Shine zai tara su ya sallar juma'a, ba su san sallah ba. To da mu ma da mala'iku aka aiko haka za mu zama 'yan kallo, sai mu ga mala'ika ya zo ya yi ce a wannan sai su mala'ika. To amma hikimar Allah bata hukunta haka ba, sai Allah ya aiko manzanni, mutane su zamanto su ne manzanni. To kafirai sai suka ce in antum illa basharun mithluna, ku maza mutane ne kamar mu. Wama anzala ar-rahmanu min shay, kuma Allah ar-rahman bai saukar da komai ba. Saboda su al'adar su na shirka ba su san cewa gumaka suna da aiko, suna da manzanni ba, sai dai boka. Boka kuma ba manzo ba ne su a wajen su. Saboda haka nan akwai wata nukta, ta yaya aka yi suka kira Allah ar-Rahman? Wa ma anzala ar-Rahmanu min shay. In su ne Allah ya yi hikayar maganar su akwai wajihi, in ma ba su ne Allah ya yi hikayar maganar su ba, ya ambata abin da suke nufi ne domin Allah ya ambaci sunan Ar-Rahman dan saboda sirri da ke cikin wannan sura, kamar yadda aka ce wa khashiyar rahmana bil ghaib, da kuma za a sake ambaton Ar-Rahman a cikin wannan sura saboda sirrin ambaton Ar-Rahman. To.
To wannan babu mamaki. Amma in su ne suka faɗa, to waɗansu malaman tafsiri sun fitar da hikima a cikin wannan. Suka ce saboda su mushrikan Yunan suna cewar uban iyayen gijinsu, uban gumakansu, wato ubangijin iyayen gijinsu shine Zeus. Zeus. Duk wannan, duk wanda suke karanta Greek mythology sun san Zeus da matarsa Hera. Sannan daga shi ne kuma ya sami 'ya'ya suka zamanto sauran gumaka, suna suka zamanto sauran iyayen gijin nasu. To shi Zeus suna danganta rahama ya zuwa gare shi, suna danganta kan cewa shine mai rahama, shine mai saukar da ruwa daga sama, shine mai kawo in an yi fari, wato shine mai kawo damuna mai albarka, shine mai kawo girbi mai albarka. Saboda haka kaga kenan shine mai rahama. Saboda haka Allah yana hikayar abin da suka faɗa ne yake fassarawa. Sun danganta shi zuwa ga rahama, shi yasa sai Allah ya ce suka ce wa ma anzalar rahman. Kaga kenan su suka faɗa saboda sun danganta shi zuwa ga sifarsa ta cewa rahama ce. Yahudawa kuma a ciki su ba Yahudawa al'adarsu ba cika kiran sunan Allah da sunansa ba. Sunan Allah a wajensu Yahweh, amma yawanci suna kiransa da sifofinsa ne. To su ma ba abu mamaki ba ne su duk suka haɗu suka ambaci Allah da wannan sifa tasa. To da suka faɗi wannan sai Allah ta'ala ya ce ga bayaninsu, sai mu tashi daga inda
قالوا ربنا
su manzanni, su jakadu ɗin suka mayar musu da raddi akan maganar su insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana damuwarmu. Akwai ƴan uwa marasa lafiya, akwai wani wanda yake koyaushe muna tare da shi a wannan majalisi yana kwance ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Abdul Wahhab, Imam Ahlus Sunna, muna roƙon Allah ya inganta masa lafiyarsa, Allah ya gaggauta masa waraka, Allah ya ƙarfafa masa lafiyarsa. Akwai wanda yake fama da wani ciwo da yake damunsa a tsawon shekaru, Allah ya yaye masa, Allah ya warkar da shi. Akwai wata 'yar uwa wadda take cikin damuwa, wadda take cikin kunci, muna roƙon Allah ka yaye mata, Allah ka sanya mata mafita. Allah dukkan wanda suke cikin kunci Allah ka yaye musu, wanda suke cikin tsanani Allah ka kawo musu sauƙi, wanda suke cikin wahala Allah ka kawo musu yayewa, wanda suke cikin talauci Allah ka kawo wadata, Allah wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu, wanda suka fuskanci karyewar jari Allah ka tayar musu, wanda suka fuskanci karyewar kasuwancinsu Allah ka tayar musu da kasuwancinsu. Allah muna roƙonka kai mana, ka tsaye mana da kyakkyawan farashi. Allah kai ne al-musa'irul qabidul basit. Allah ka yalwata mana arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka shirye shugabannin wannan ƙasa tamu. Allah ka shirye su ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar al'umma, ya kyautata rayuwar bayanka. Allah ka sanya musu masu rahama da jin kai ga al'umma. Allah ka shirye jagororin siyasa na wannan ƙasa ya zuwa ga abin da zai inganta rayuwar al'umma. Allah ka kawar da su daga san kansu da ha'inci da miyagun sifofi da rashin ingancin shugabanci, ka shiryar da su ya zuwa ga kyakkyawan shugabanci a wannan ƙasa. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka sanya mu cikin wanda kake yantawa a wannan wata. Allah ka sanya mu a cikin masu samun babban rabo. Allah ka sanya mu a cikin masu samun babban rabo a wannan wata. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka ɗaukaka darajarmu. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu. Allah ka ji kan malamanmu. Allah ka shiri zuriyarmu. Allah ka albarkance mu, ka albarkanci iyalanmu, ka albarkanci iliminmu, ka albarkanci rayuwarmu, ka albarkanci dukiyarmu, ka albarkanci zuriyarmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.